Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda dai ake gudu na shirin faruwa a ƙasar Nijar sakamakon wato yaudara ko kuma a ce munafurcin ƙasar Faransa akan sojojin na Nijar. Yau ɗin nan dai aka wayi gari da wato samun wato mummunan labari daga ƙasar ta Nijar a yankin Tillaberi, inda wani jirgin Faransa wato ya farmaki wato a sojojin na Nijar da ke kan iyaka kuma suke lura da al'amuran wato yau kullum da kuma wasu yankuna na ƙasar. Yanzu haka dai za a iya cewa tun bayan gudanar da juyin mulkin da sojojin suka yi kuma ya baiwa wato ya ba su damar cewa ɗarewa kan wannan kujera. Wato dai ƙasar Faransa da kuma wato ƙasashen duniya da Amurka da kuma wato Chadi. Ana ganin wasu ƙasashe dai sun sauko Nijar ɗin a gaba bayan takunkumi da aka dinga ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar. Sannan kuma Nijar ɗin bayan rufe wato sararin samaniyar ta, amma dai katsalandan na irin Faransa, an hangi jirgin Faransa na ratsuwa ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan su ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Yanzu haka dai ake samun labarin wato wani jirgin Faransa da ya yi kutse ta ƙasar ta Nijar, duk da dakatar da wato yanayin sararin samaniya wato na zirga-zirgar jiragen sama da ƙasar ta Nijar ta yi. Sakamakon dai za a iya cewa dama ta san abin da ka iya zuwa ya faru tsakanin Faransa da kuma ECOWAS, akwai takun saƙa da ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai daga yankin Tillaberi a yau da safiyar nan wato hukumomin Nijar ɗin sun tabbatar da cewa ɓullar wani sabon jirgin wato Faransa. Jirgin dai na Faransa ana tunanin cewa ya wato farmaki wato sojojin na Nijar. Musamman ma ya kawo masu tarnaƙi a daidai lokacin suke gudanar da atisayi da kuma lura da wato shige da fice. Kuma jirgin bai nemi izinin shigowa ƙasar ta Nijar ba, ana dai tunanin wannan jirgi ne na leƙen asiri. Kaɗan daga cikin ƙalubalen da sojojin ke fuskanta kenan a daidai lokacin da wato wa'adin da ECOWAS ɗin ta ba su ya ƙare. Yanzu haka dai za a iya cewa a yau yau ɗin nan ma dai Sarki Sanusi Lamiɗo Sunusi, wato tsohon gwamnan wato sarkin jihar Kano, wato wanda wato aka sauke a lokacin Abdullahi Umar Ganduje. Mai martaba Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi da ya ziyarci ƙasar ta Nijar, inda kuma ya tattauna da babban hafsan sojojin ƙasar wato Tijjani Abdulrahmani. Yanzu haka dai batun wato har yanzu dai hukumomin tsaron ba su bayyana adadin mutane nawa suka rasa ba a ɓangaren wancan kutse da jirgin na Faransa ya yi. Sai dai kuma ana ganin cewa an rufe abubuwan da suka faru ne a yankin Tillaberin ba don komai ba sai don lamari na tsaro. Kasancewar yanzu haka dai ana cikin wani yanayi wanda bai kamata a ce anya da koda soja nawa ne ya samu matsala a wancan wato kutse da wancan jirgi ya yi ba. Yanzu haka dai sojojin na Nijar suna fuskantar ƙalubale daga ƙasashe irin su Chadi, wato Faransa da kuma wato ƙungiyar ta ECOWAS. Ma'ana dai sojojin ECOWAS ɗin a kowane lokaci suna iya yunƙuri wato na kaiwa sojojin na Nijar tarnaƙi. Wannan shine babban dalilin da yasa har yanzu ana ci gaba da tattaunawa. Sai dai kuma sojojin sun ayyana cewa ba za su taɓa karɓar tawagar ECOWAS ba.